Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruwan Dare, wallafar Binta Umar Abbali. Satin Hajara biyu a gidansu tana fuskantar rayuwar wahala gami da tsangwama daga gurin mahaifinta, kuma har lokacin Alhaji Badamasi bai je gidansu da wata magana ba. Kullum Malam Jafar cikin sauraron zuwansa yake yi, domin shi fa da zaman Hajara a gidansa gara ta koma gidan aurenta sai ya fi farin ciki. Sannan 'yan matan ƙannanta da take zaune babu mijin aure duk sun raina ta, babu mai ganin mutuncinta. Hajara a gurin mahaifiyarta ne kawai take samun sauƙi. A ɓangaren Sayyid kuwa sai godiyar Allah, domin addu'ar mahaifiyarsa na tasiri a kansa. Tunda Yahuza ya kore shi, Kwage ya siya masa kura da lasifika ya shiga sana'ar gwangwan. Sayyid unguwanni yake bi yana inda kwalabe. Idan ya tara kayan karikicen sai ya kai kasuwa a bashi kuɗinsa. A haka ya tara kusan 2,500, ya nuna wa Kwage kuɗin, 500 kawai ya ɗauka a ciki ya bar masa sauran. Sayyid kai tsaye gurin mahaifiyarsa ya nufa da kuɗin. Hajara kafin ta karɓi kuɗin nan sai da ta tabbatar ya yi mata bayanin inda ya same su, sannan ta karɓa ta sa masa albarka. Kana ta umarce shi da ya kai ta gurin ubangidan nasa, tana so ta gan shi. Sayyid gabansa ne ya faɗi jin abin da ta ce, ya san mahaifiyar tasa idan ta ga wane ne ubangidan nasa hankalinta zai tashi, shi yasa ko kusa baya so ta san shi. Ganin ta matsa ne yasa yayi mata jagora har zuwa gidan. Lokacin Kwage na shirye-shiryen fita, Hajara ta samu guri ta zauna suka gaisa da Kande. A fakaice take kallon Kwagen, tana ganin wani irin tabbanni gami da yanka a fuskarsa, ga idonsa jajawur, leɓensa baƙi ƙirin. Gaskiya ta tsorata da yanayin yadda ta ga ubangidan ɗan nata, ashe ɗan daba ne? Tana jin tsoro kada ya lalata mata yaronta. A sanye ta ce, "Ni ce mahaifiyar Sayyid, dama na ce yau ya kawo ni gurinka ne domin ina matuƙar godiya akan alkhairin da kake yi masa. Na gode sosai." Kwage ya ce, "Babu komai, ni na yi niyyar taimaka masa, don haka kada ki damu. Na ɗauki Sayyid ne a matsayin ɗan uwana, dukkan abin da na yi masa ban faɗi ba." Hajara ta ce, "Haka ne, to mun gode." Kwage ya kalli Kande da ke zaune tana lalube da hannunta ya ce, "Kande, ni zan fita." Ta ce, "To Zahardini, don Allah ka kiyaye kada ka ɗauko mana magana." Kwagen murmushi kawai yayi ya kama hanyar fita. Sayyid da Hajara suka bi shi da kallo. Hajara a sanye ta kalli Sayyid ta ce, "Tashi mu je." Miƙewa yaron yayi suka fita daga gidan. Wani guri suka samu suka tsaya. Hajara murya na rawa ta ce, "Sayyid, ka rabu da wannan Kwagen, ba mutumin kirki ba ne, kada ya lalata min kai." Sayyid ya ce, "Haba ummana, ke ma shaidar da zaki yi masa kenan, wallahi Kwage na da kirki, dukkanin abin da yake yi kaddara ce da kuma maraici da rashin gata, rayuwarsa abar tausayi ce, don Allah ku daina kiransa lalatacce, addu'a za ku yi masa." Hajara ta ce, "Ni dai hankali na bai kwanta da zaman ka a hannunsa ba, kada wata rana ya baka kayan maye ka sha ko ya nuna maka hanyoyin da yake bi gurin yin sata." Murmushi Sayyid ya yi cikin takaici ya ce, "Ummana, idan Allah ya kaddara min shaye-shaye da sace-sace sai na yi, ko da ba ta hanyar wani ba. Umma na, shari'a ta Allah ce, mutum bai taɓa tsarawa kansa rayuwa ba, face wacce Allah ya tsara masa. Shi kansa Kwagen idan da zaki tona zuciyarsa zaki gani gaba ɗaya ba a san ransa yake wannan harkar ba. Don haka ki kwantar da hankalinki ummana, ki ci gaba da yi min addu'a. Insha Allahu Allah zai tsare ni daga sharrin duniya." Hajara jikinta ne yayi sanyi da jin irin maganar da yaron nata ke yi. Tabbas ɗan adam baya tsarawa kansa abin da yake so sai abin da Ubangiji ya tsara masa. Kamar yadda ya faɗa ɗin ne, za ta ci gaba da yi masa addu'a domin ta fahimci wayo da dabarar ta ba su ne za su hana abin da Allah ya hukunta zai faru a kansa ba. Addu'a da neman tsarin Allah shine abin da ya fi kamata ta yi masa. Shi ko Alhaji Badamasi yana tsakar driving ya hango mutum a tsakiyar hanya hannunsa riƙe da katuwar wuka. Tsorata yayi da sauri yayi nufin juya kan motar tasa don ya koma inda ya fito. Kwage yayi tsalle ya dira a saman motar, katuwar addar hannunsa ya sa ya bugi gilashin motar ya tarwatse. Alhaji Badamasi jikinsa ya shiga kyarma. Sitiyarin motar ne ya ƙwace daga hannunsa, motar ta gangara gefen hanya. A sukwane ya buɗe motar ya fito ya kama hanya zai gudu. Mudan ne ya raɗe masa gwiwa da gorar da ke hannunsa. Alhaji Badamasi ya zube a gurin yana makyarkyata gami da ɗaga hannunsa sama. Kwagi ya zo ya tsaya a kansa, su kuma su Halifa da Mudan suka shiga binciken motar tasa. Bayan kwashe abubuwa masu muhimmanci na motar, suka dawo kansa suka kewaye shi. Alhaji Badamasi zare ido kawai yake yana kallon sa, jikinsa na karkarwa ya ce, "Me kuke buƙata da ni? Dan darajar Annabi kada ku kashe ni dan ban shirya mutuwa yanzu ba." Kwagi ya kwaɗa masa mari cikin tsawa ya ce, "Rufe mana baki tsohon banza tsohon wofi." Alhaji Badamasi shiru yayi, gumi na karyo masa. Cikin ba da umarni ya ce, "Tashi ka cire wannan kayan na jikinka ka bar gajeren wando."
Tsallen kwaɗo za ka yi mana. Alhaji Badamasi jiki na rawa ya fara cire kayan yana faɗin, zan yi muku matuƙar ba za ku kashe ni ba. Kayan jikinsa ya cire tas ya fara tsallen kwaɗo, abinka da mai ƙiba da ƙyar yake motsa jikinsa sai haki yake yi. Kwage ya ɗauki rigar da wandon ya lalube tsaf, duk kuɗaɗen ciki ya kwashe da kuma wayoyinsa. Kayan ya miƙa wa Halifa ya riƙe, ya karɓi zabgegiyar bulalar da ke hannun mudan ɗin ya bi bayan Alhaji Badamasi da ke tsallen kwaɗo. Shauɗa masa bulalar yayi a bayansa da ƙarfi ya ce, ka yi da kyau na ce maka. Alhaji Badamasi sai da ya kusa ci da baka sabida tsabar raɗaɗin zafin bulalar. Ci gaba yayi da buga tsallen kwaɗo yana numfarfashi. Halifa na ɗaukar bidiyo sai dariya suke kyalkyala masa. Allah sarki Alhaji Badamasi. Tsallen kwaɗo yake yi yana ci da baka, Kwage na zabga masa bulala yana gantsarewa abin tausayi. Sai da suka nausa can cikin tukkuna, Kwage ya tsaya ya ce, ka ci gaba da yi har gari ya waye muna kallon ka, idan ka juyo baya sai ka sake sabo. Alhaji Badamasi na haɗa uban gumi ya ɗaga masa kansa alamar to, ya ci gaba da buga tsallen kwaɗo. Kwage ya koma ya yi gurin ‘yan uwansa suka tattara abin da suka sata suka haɗa da tufafinsa, ba su bar shi da komai ba sai gajeren wandon jikinsa. Barin gurin suka yi babu abin da ya dame su. Alhaji Badamasi saboda ya yi nisa da su shi yasa bai san sun bar gurin ba, yana dai ta abin da suka sa shi, yana gudun kar ya kuskure su kashe shi, shi yasa ya mayar da hankali sosai, ya galabaita sosai, ya dinga ganin dishi-dishi a idanuwansa. Jiri da hajijiya ne suka kayar da shi a gurin nan, ya faɗa akan ciyayi yana fitar da wani irin numfashi mai wahalar fassarwa. A ɓangaren amarya da ango kuwa sai a hankali, don sati guda suka fara dambatuwa, don gaba ɗaya Auwalu ya sare da al'amarin Zuwaira, gaba ɗaya ba ta barinsa ya huta matuƙar yana gida. Kuma idan ta damƙe shi ba ta saurara masa sai ya haɗa da magiya tukunna take rabuwa da shi. Wannan dalili yasa ya tsara zama a majalisa idan ya dawo daga aiki sai kawai ya yi zamansa, sai sanda Musubahu zai rufe shagonsa shi ma yake tafiya gida. To komai dare ya koma gidan haka zai tarar da ita tana zaune tana jiransa. Kafin ya yi yunƙurin tseratar da kansa ta rufe ɗakin da mukulli. Dama sabon ki ta siya, da ya shigo take shan matarsa ta rufe ta ɓoye mukullin. Awal ya rasa yadda zai yi da ransa, duk guje-gujen da yake Zuwaira ba ta sarara masa, babu ruwanta, ita ke sarrafa shi yadda ranta ke so. Awala abin duniya ya tari ya ishe shi, dan bayan ta gama sarrafa shi washe gari turke shi take yi ta ci mutuncinsa tana kiransa da lusari mara jarumta. Ya sakar mata ragamar komai. Awali baya iya tanka mata, shiru kawai yake yi da bakinsa, yana ɗacin rai yake barin gidan. Zuwa lokacin Zuwaira ta ɗauko ‘'ya'yanta su uku, maza biyu mace ɗaya, sun tare a gidan, amma ko da wasa bata yi masa maganar nasa ‘'ya'yan ba, ita kaɗai take rayuwa a gidan, ita da ‘'ya'yanta su ci su ƙoshi. Don haka shi ma sai yanke shawarar ɗauko nasa. Ranar da ya kawo su gidan kuwa ai ya ga abin mamaki, don abincin da ta zuba musu su su biyu ya yi wa mutum ɗaya kaɗan. Da ya ce ta ƙara musu kai tsaye ta ce babu, amma yana kallo ta cika wa yaranta faranti suka ci suka ƙoshi har suka bar saura. A wani takaici ne ya ishe shi, nasa abincin ya haƙura da shi ya ba wa yaran suka cinye, cike da damuwa ya fita daga gidan. Ko da ya je majalisa kasa faɗa wa kowa yayi, saboda baya so su yi masa dariya ko su yi masa kallon lusari wanda mace tafi ƙarfinsa. Abin kawai ya bari a zuciyarsa yana ta damunsa. Amina na zaune tana yanka albasa, Lariya ta yi sallama a gidan. Amina ta amsa tare da faɗin, lallai Lariya, yau kin tuna da ni kenan ko? Lariya ta samu guri ta zauna tana kallon ta tana faɗin, Amina haka kika yi ƙiba da haske, lallai zaman gidan ya karɓe ki. Amina ta yi dariya da faɗin, wallahi kuwa Allah ya raba ni da auren mugu, kai Awali ba shi da kirki, ɗan iska ne ya bani wahala sosai. Lariya ta ce, ai kuwa dai yana can da amaryarsa Zuwaira, abin da baki sani ba ma na zo na faɗa miki. Kayan ɗakin ki da Asabe ta siya, to su ta yi wa fenti, ita Zuwairan ta je ta siya. Kai Amina, wallahi Asabe barauniya ce, ki duba fa ki ga yadda ta siyi kayan a gulakance 7,000 ne, amma a gabana ta siyarwa da Zuwaira naira 30,000. Amina ta kurma a shari'a ta ce, kayan nawa ta siyar 30,000 kuma ta rasa wacce za ta siyarwa sai makiyata, lallai zan je gidan Asaben na ci mata mutunci. 7,000 ɗinta zan biya ta ta fito min da kayana. Lariya ta ce, ai kuwa idan ma bata fito miki da su ba, to ta baki wani abu a ciki, don wallahi da kauri ta siyar da kayan nan. Shafa'atu ce ta shigo ta ji suna zancen, cikin cije baki ta ce, ki Amina tashi mu je gidan Asaban, ko me za a yi sai dai a yi, kayan ɗakin da matar Auwalu ta siya naki ne. Ɗauko 7,000 ɗinta mu je gidan Auwalin ki kwaso kayanki, in ya so ko me zai faru sai dai ya faru. Amina miƙewa ta yi ta ɗauki mayafi ta yafa. Gidan suka sa wa kwaɗo don mahaifiyar tasu ba ta nan ta je gidan suna, kai tsaye gidan Asabe suka nufa. Lariya bata bi su ba saboda gudun abin da kaje ya dawo.
Shi ko Alhaji Badamasi sanyin asubahi ne ya farkar da shi, ya tashi a firgice yana waige-waige. Gurin tsit yake sai kukan tsuntsaye. Da sauri ya yunkura ya miƙe tsaye yana dafe gwiwarsa da ta yi masa mugun tsami. Hannu ya sa ya karkaɗe jikinsa da fuskarsa, ya ɗingisa da ƙyar ya fito daga surƙuƙin da yake, kai tsaye gurin motarsa ya nufa, ya buɗe yana laluban kayansa. Dan babban abin da ya dame shi kenan ya suturta jikinsa. Babu inda bai duba a motar ba, amma bai ga kayansa ba. Jiki a mace ya koma motar yana duba wayoyinsa, nan ma bai gansu ba. Gaba ɗaya ma motar a hargitse take. Inda yake ajiye kuɗinsa ya buɗe ya duba ya ga babu komai a ciki. Gumi ne ya karyo masa tamkar ba asuba ba. A sanyaye ya kama hanyar gidansa, yana tafiya yana takure jikinsa, sanyin asubahi sai ratsa shi yake yi. A duniya ba a taɓa tozarta shi irin yau ba. Sauri ya dinga yi ya isa gida kada gari ya yi haske mutane su gan shi daga shi sai gajeren wando. Ai akwai tozarci a ciki. Yana karya kwanar gida jama'a suka shiga fitowa daga masallaci lokacin an idar da sallah. Alhaji Badamasi ya zabura a tsorace ya shiga waige-waige da neman inda zai buya. Ina duk sun riga da sun gan shi, sai kawai ya sare gwiwarsa ta yi sanyi kalau, hannuwansa ya nannaɗe a ƙirji. Salalo salalo ya ci gaba tafiya da kai a ƙasa. Gaba ɗaya zuba masa ido suka yi, kowa ya kasa magana, sai mamaki suke yi. Shin ya aka yi haka ta faru suka gan shi daga shi sai gajeren wando ko takalmi babu a kafarsa, gashi jikinsa yayi buɗu-buɗu da ɗauɗa. Suna tsaye ya zo ya gifta su kamar ƙasa ta tsage ya shige don kunya. Alhaji Gambo ya ce, Alhaji Badamasi, menene ya same ka ne? Dan yanayinka ya nuna mana cewar babu lafiya. Kasa magana yayi saboda kunya da rashin abin faɗa, ya wuce su da sauri. To ko da ya isa ƙofar gidan nasa ma tsayawa yayi yana wasuwasi. Tabbas yau ya gama tozarta a idanun waɗanda ya raina. Gidan a kulle yake kuma ba shi da kiɗin dan yana cikin rigarsa, kuma su kwage sun tafi da kayan. Alhaji Gambo shi da wasu mutane guda biyu ne suka ƙaraso gurin. Da sauri ya sunkuyar da kansa yana sake rungume hannayensa a ƙirji. Ko me yake ɓoye musu oho? Alhaji Gambo ne ya sake magana da faɗin, Alhaji Badamasi, duk lalacewar mu mu makusantanka ne, tunda muna makotaka. Tunda mu ne makotanka na kusa-kusa, yana da kyau ka yi mana bayanin abin da ya faru. Alhaji Badamasi cikin nadama gami da kunya ya ce, Alhaji, a hanyata ta dawowa gida 'yan fashi suka tare ni, Allah ne yayi ina da sauran kwana. Dan duka suka yi min suka ragargaza min gilashin mota, wayoyina da kuɗina kimanin 200,000 da tufafina duk sun tafi da su. Farkawa ne na ganna a kwance a cikin ciyayi. Gaba ɗayansu suka haɗa baki wurin faɗin subhanallah. Alhaji Gambo ya ce, ashe abin da ya faru kenan, shi yasa muka ganka a firgice, to Allah ya tsare ya kiyaye gaba. Alhaji Badamasi ya amsa da amin. Alhaji Gambo ya ce, ai yana da kyau ka shiga gidanka ka yi wanka ka huta, dan na ga alamun bulala a jikinka. Alhaji Badamasi ya ce, wallahi Alhaji yaran nan sun yi min tijara sosai, dan tsallan kwado suka saka ni ina yi suna zabga min bulala, na jigata sosai. Dukkaninsu dan ne dariyarsu suka yi suna jajanta masa. A sanye ce, Alhaji, dan Allah taimaka min da riga na suturta jikina tun kafin jama'a su ankara da abin da ke faruwa, na samo matasa su haura gidan su buɗe. Alhaji Gambo ya ce, ikon Allah, ina iyalin naka suke? Kunya ta sa ya sunkuyar da kansa ƙasa dan bai san abin da zai ce masa ba. Alhaji Gambo girgiza kansa ya cike da jimami ya nufi gidansa. Minti 10 ya dawo gurin nan ya tarar da sauran suna ta yi masa nasiha gami da nuna masa illar abin da yake aikatawa. Me za a yi da bariki? Dan ita ce ta janyo masa wannan tozarcin. Alhaji Badamasi a sanye ya karɓi kayan ya saka a jikinsa yana ta sauraron nasihar da suke yi masa. Alhaji Gambo ya ce, yana da kyau ka watsar da dukkan wata harkar banza da kake yi, ka duba abin da ke gabanka, ka roki Allah gafara kuma ka je ka nemi afuwar matarka, ka dawo da ita ɗakin ta ku zauna zaman aure mai tsafta. Alhaji Badamasi, ka yi wa kanka faɗa, kar ka mutu kana aikata saɓan Allah. Wannan ita ce nasihar da za mu yi maka. Alhaji Badamasi jikinsa ya yi sanyi kalau, tsoron Allah ya shige shi. Gaskiya ne dukkanin abin da makotansa suka faɗa a kansa yana ganin zai ajiye dukkan wani shaidanci ya nemi lahirarsa kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa. Hajara kuma insha Allahu zai je ya nemi yafiyarta ya dawo da ita su ci gaba da zaman aure mai tsafta. Asabe da 'yar London suna ƙoƙarin fita daga kasuwa su Amina suka dira a gidan. Dama tsakanin Amina da 'yar London ba a jituwa, don haka 'yar London na ganin Amina ta miƙe a zabar ta ce, ke lafiya za ku faɗo wa mutane gida babu sallama? Shafa'atu ta ce, ba alkhairi ne ya kawo mu ba, shi yasa ba za mu yi sallama ba. Asabe kuwa jikinta ne yayi sanyi ganin Amina. Tabbas Lariya ce ta faɗa mata yadda al'amura suka kasance. Wallahi Asabe, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron haɗuwarki da shi.
Na san jikinki yayi sanyi daga nina ko? To na samu labarin yadda kika sayar da kayana da kika siya a wulakance. Kin sai kayana 7,000, kin je kin sayar da su 30,000, kuma dan wulakanci ki rasa wa zaki sayarwa sai maƙiya ta Zuwaira. To an yanka ta tashi, ga 7,000 ɗinki nan na kawo miki, ki je ki kwaso min kayana, ko kuma wallahi tallahi na yi miki rashin mutunci. ‘Yar London ta ce, "Ya asalin ta kwaso miki kayanki, dama a sharaɗin kasuwanci akwai haka, dala malamai ku fita ku ba mu guri, idan ba haka ba ranku ya ɓaci." Shafa'at ta ce, "Ke wa kike da suna, ki a hankali fa da kyau, wallahi ko me kike ji da shi nawa ya fi naki, zubar miki da haƙora zan yi yanzun nan." Tana cije baki take maganar. ‘Yar London za ta yi magana, Asabe ta hana ta cikin taushin harshe ta ce, "Amina, zauna mu yi magana da ke ta fahimta, kada ki ce za ki tayar da wata magana yanzu, ita harkar kasuwanci ba a haka, ko me na samu akan kayanki bai kamata ki zo da wannan maganar ba, tunda ba a hannunki na siya ba. Maman Walid ce ta zo ta ɗauke ni na je na gani na siya, kuma kada ki manta kayan ki duk sun lalace lokacin da na siya. Ko da na kawo su gida sai da na yi musu gyare-gyare kusan 10,000 na kashe musu, na yi musu sabon fenti sannan na siyar, kuma wallahi ban san Zuwaira ce ta auri Auwalu ba. Shafa'at ta ce, "Ke Asabe kike kowa, saurara ki ji, ko gyaran miliyan kika yi wa kayan nan wallahi tallahi sai sun fito daga gidan Auwalu, dan wannan matsiyaciyar ba za ta more su ba. Idan kuma kin tsaya gardama to zan ɗauko miki 'yan sanda ki ji da wai. DPO saurayi na ne, yanzu idan na kira shi a waya zai turo da mota a kwashe ku, don haka ku kiyaye." Asabe jikinta ne ya shiga rawa jin maganar 'yan sanda, ta san karanta da su babu kyau saboda sun san sana'ar ta ta siyan kayan sata, shi yasa san ba ta ƙaunar abin da zai haɗa ta da su. Ta kalli 'yar London da faɗin, "Idan kuɗin nan za su kai 30,000 to ki haɗa wa Zuwaira kuɗinta. Mu je gidan nan, ba na son abin da zai tayar min da hankali, mu je a bata kuɗinta. Amina kuma ta kwashi kayanta." 'Yar London ta ƙirga kuɗi 30,000 ta ce, "Gashi sun kai." Asabe miƙewa ta yi da sauri ta yafa mayafi ta ce, "Ku mu tafi." Gaba ɗaya suka ranka ya suka nufi gidan Auwalu. Auwalu na ƙoƙarin kulle gida ya hango tawagar su sun dirfafo inda yake. Idonsa ya buɗe sosai yana so ya tantance Amina ce ko ba ita ba. Sai da suka kusa zuwa inda yake ya gane ta, ta yi ƙiba ta yi haske sosai, ga tashar da ita cikin sutura mai kyau. Tsayawa yayi ya fasa rufe gidan ya tsira musu idanu har suka ƙaraso gurin. Ganin Shafa'atu na yi masa kallon banza ne yasa yayi saurin kau da kansa, ya mayar da hankalinsa gurin Asabe yana amsa gaisuwar da suke masa. Asabe ta ce, "Ina fatan Zuwaira tana nan, dan gurinta muka zo domin a samu maslaha." Awal yana satar kallon Amina ya ce, "Zuwaira ba ta nan, ta je gidan biki, ina fatan lafiya." Shafa'atu ta ce, "Kai wa kake da suna? Awwalu ko? To ka buɗe mana gida mu shiga. Dan wannan kayan katakon da aka jera maka a ɗaki na Amina ne, matarka ta je ta siya a gurin Asabe. Mun samu labarin komai, shi yasa muka zo domin ɗaukar kayanmu." Awal ɗan jimiyar yana tunani ya ce, "To sai dai ku bari ta dawo don babu daɗi a shigar wa mutum gida baya nan. Ina ganin kamar haka shine daidai ko?" Amina ta ce, "Kai kaga Awwalu, wallahi tallahi sai kayana sun fito daga gidanka kamar yadda na rabu da kai na har abada, to bana buƙatar wani abu nawa ya raɓe ka, saboda haka matsa daga bakin ƙofa mu shiga gidan, kaji ko?" Awwalu cikin sanyin murya ya ce, "Haba Amina, ki daina faɗan wannan maganar mana, haihuwar mu biyu da ke ai ba mu rabu ba tunda mun haɗa jini." Shafa'atu ta zaburo tana nuna shi da hannu akan kada ya sake cewa ya haɗa jini da ‘yar uwarta, hanyar jirgi daban ta mota daban. Yace, To na ji dukkan abin da kika ce, ku yi haƙuri Zuwaira ta dawo sai ku dawo ku samu maslaha da junanku." Kafin ya rufe baki Shafa ta bangaje shi yayi taga-taga zai faɗi, da sauri ya tsaya da kafafuwansa yana juyawa ya ga sun shige cikin gidan gaba ɗayansu. Da sauri ya bi bayansu yana hana su aiwatar da abin da suka yi niyya. Shafatu da Amina uwar ɗakin suka shiga suka kwance gado. Shafa'atu ƙarfi ne da ita, ta dinga ɗauko kayan tana fitowa da su ƙofar gida tana jinginewa. Awali ya rasa yanda zai yi sai gumi yake yi, baya so ya tunkari yarinyar nan ta gaura masa mari irin na kwanaki. Ya samu Amina tana ƙoƙarin fitowa da Miro ya ce, "Amina, don darajar Allah ku saurara da abin da kuke yi, hakan ba daidai ba ne, tunda dai Zuwaira ba a hannunku ta sayi kayan nan ba, to bai kamata ku yi mata haka ba." Amina a fusace ta ce, "Kai Auwalu ka kiyaye ni wallahi, zan maka rashin mutunci fa, idan baka daina saka bakinka a cikin sabgar nan ba, aikin banza aikin wofi. Ashe Zuwairan da kake takama da ita matsiyaciya ce tunda ta gagara siyan kayan ɗaki sai na hannu, ai wallahi daga kai har ita kun ji kunya, matsiyata kawai. Kayan ɗaki na nawa ne, ba zan bari ku amfana da shi ba." A wani sakin baki yayi yana kallon ta sai gumi take tana kice-kicin fito da madubi. Zuwaira ita da kanwarta sun dawo gidan domin ɗaukar kayan sawa, kawai Suna dosowa, Zuwaira ta ga kayan ɗakinta a jingine a waje, cike da mamaki suka ƙarasa gidan wanda yi daidai da fitowarsa Asabe daga gidan. Haɗuwa suka yi da juna, Asabe alamunta ya nuna na rashin gaskiya ne, sun bata so suka haɗu da Zuwairan ba. Zuwaira ta ce, "Asabe, me zan gani haka? Kayan ɗaki na gani a jingine, me yake faruwa ne?" Asabe na ƙoƙarin magana, Amina da Shafa'atu suka fito da madubi, kowace na riƙe da gefe sai ƙoƙarin fita da shi suke yi. Zuwaira mayafinta ta cire ta yi ɗamara da shi, ta ɗora musu wata ashariya ta ce, "Ku tsaya da fitar da kayan nan waje, me kuke nufi ne da za ku shigo min gida kuna watso min kayana waje, sai ka ce wacce ake bi bashin kuɗin haya?" Amina ta yi mata banzan kallo ta ce, "Ke Zuwaira, kalle ni da kyau, ni ce Amina tsohuwar matar Auwalu, wannan kayan da kike magana a kan su nawa ne, waccan barauniyar ta siyar miki. Na samu labari ne shi yasa na zo ɗaukar kayana, ki karɓi kuɗinki a gurinta, ni na kwashe kayana." Zuwaira ta kai wa katakon madubin duka da hannunta tana wata girgiza cikin masifa ta ce, "Wallahi tallahi kayan nan ko na uwarki ne ban ga wanda ya isa ya fitar da su daga gidan nan ba. Ba a gurinki na saya ba, ballantana ki yi wata magana." Shafa'atu ƙirjinta ta buga da ƙarfi ta ce, "To za mu gani tsakanin mu da ke wane ne zai ci riba." Tana gama maganar ta sunkuya tana ƙoƙarin cicciɓar katakon madubin. Zuwaira hannu biyu ta saka ta riƙe katakon tana nishi tare da zage-zage. Shafa'atu wawar bangaza ta yi mata duk ƙarfi da ƙiba irin na Zuwaira wanwar ta yi a ƙasa a gurin. Shafa'atu ta ɗauki katakon madubin ta ɗora a kanta tana ƙoƙarin fita da shi. Ƙanwar Zuwaira ganin anyar da ‘'yar uwarta a ƙasa ya sa da sauri ta nufi Shafa'atu da ke ƙoƙarin fita da katakon a kanta. Rike mata riga ta yi ta kama ta da kokawa. Shafa'atu a fusace ta juyo ta wanka mata mari tana huci. Ta fuske rigarta ta fita. Ƙanwar Zuwaira jingina ta yi a bango dafa da fuskarta tana zara idanuwa. Zuwaira ta yunkura ta miƙe tsaye da ƙyar ta kalli Asabe ta ce, "Ina 30,000 ɗina, ashe dama kin san kayan na wannan matsiyaciyar ne kika sa na saya, macuciya kawai." Asabe ta ce, "Ke, kin ga Zuwaira, daina zagi na a banza, ki shiga ciki kuɗinki na hannun mijinki." Zuwaira ta ce, "Awu, Awwal yana gidan kuka shigo kuka yi min wannan cin mutuncin bai tsawatar muku ba?" Amina ta ɗaga kafaɗarta tana faɗin, "Ke kika san wani Awwalu?" Zuwaira kwafa ta yi raya ɓace ta nufi cikin gidan. Asabe da 'yar London suka kama hanyar fita, kicibis suka yi da Shafa'atu, bangaje su ta yi ta shige gidan bagazan bagazan. Amina ta rufa mata baya domin akwai sauran karagar gado da za su fito da shi. Suna shiga suka tarar da Zuwaira ta matse Awwalu a bango tana zagin sa da faɗin. Shine ya shaida wa tsohuwar matarsa kayanta ta siya don ta zo ta ci mata mutunci ko to wallahi sai ya sake ta. Amina da Shafa'atu babu wanda ya ce komai suka shiga ɗakin. Hakan ya sake yi wa Zuwaira ciwo. Shaƙe shi ta sake yi yana kakari ya ce, "Zuwaira, sakar min wuyana na yi miki abin da kike buƙata. Dama ni ma tsayin wata 2 da muke a tare wahala na sha a hannunki. Na gane Amina ita ce daidai ni." Zuwaira na huci ta ce, "Ba zan sake ka ba sai ka furta kalmar saki a kaina sannan zan sake ka." Da ƙyar furucin ya fito daga bakinsa ya ce, "Na sake ki saki ɗaya." Zuwaira ta sakar masa wuya ta kama hanyar fita daga gidan. Ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Awwalu jiki a sanye ya shiga ɗakin ya same su suna ta ƙoƙarin fito da karagar gadon ya ce, "Amina, dama ki daina wahalar da fita da kayan nan ki bar su a nan dan Allah, ki yi haƙuri ki dawo ɗakin ki. Na gane ke ce matar rufin asiri na. Ƙyalƙyal banza ne ya ɗebe ni har na dinga wulaƙanta ki, amma yanzu na gane hanya mai kyau, ina neman gafarar ki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.